Bismillahi Rahmanir Rahim. Gobe na kashi na 44. Wani irin faɗuwa gaba na yi, da ni ake ko da wata? Abin da nake gani a fina-finai, nake karanta a littafai, yau shine a gabana? Motsin da na ji a bayana ya sa ni saurin juyowa kamar a rikici, sai na yi arba da mutum duƙe a gabana. Red suit ne a jikinsa, babu abin da ke fita daga jikin nasa sai ƙamshin turare. Kallo na kawai yake, sai dai ba irin kallon da ya saba mun ba kamar zai cinye ni. Wannan karan ido a limshe yake kallo na kamar mai jin bacci. Ni kan gaba ɗaya jikina rawa yake. Ban taɓa gani a fili ba, ba a taɓa min irin haka ba, ban kuma saka ran wani zai min ba. Juya ne na ƙare ofis ɗin kallo, na sake kallonsa. Daga ni sai shine a ofis ɗin, amma na kasa yarda cewa da ni ake. Na kasa yarda ba mafarki nake ba, har sai da na rintse idona, na buɗe, na sake rintsewa na buɗe, sannan na yarda ba mafarki nake ba. Dama shine mamakin da ya ce zai bani? Nuna kaina ne, sai ya gyaɗa min kai. "Will you be my wife for the rest of my life?" Ya faɗa da bakinsa, har lokacin yana duƙe a gabana. Hannunsa riƙe da ɗan ƙaramin box da zobe a ciki. Rasa abin da zan faɗa ne, idan na ce masa no, ransa ba zai masa daɗi ba. Sai dai bai kamata ya min haka ba. At least I need to think. Ina buƙatar ne shawara. But what else can I say more than yes? Yes. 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 Na maimaita har sau uku ina gyaɗa masa kai. Idanuwana na cika da ƙwalla da ban san na menene ba. Rashin bani damar yin tunani ko shawara, ko kuma mamakin abin, ko kuma amsawa babu shiri, ko kuma na baƙuntar sabon al'amari. Ba zan ce ba na murna ba, domin a yanzu ba zan iya tantance a halin da nake ciki ba, farin ciki ko akasin haka. "Yes, babe, my search is done." Ya furta, gaba ɗaya hannayensa ya matse sosai ya rintse idanunsa, yana wani irin murmushi da ba zan iya fassarawa ba. Sannan ya miƙe tsaye, a karo na farko ya kama hannuna yana ƙoƙarin saka min zoben da nake mamakin yadda aka yi san size ɗin yatsuna. Bayan ya saka min zoben mai haske da ƙyalli kamar na gold, sai dai wannan zeba ne. Kallo na ya ɗora hannunsa a saitin zuciyarsa. "You are here in my heart. You are my destiny. You are meant to be mine. So let's give love another life." Faɗuwa ya gabana kamar mai neman gafara, ya jimƙe hannayensa ya limshe ido. Duk yadda zan faɗa miki irin farin cikin da nake ciki a yanzu, to zan miki ƙarya ne kawai. But I can promise you one thing. Nothing can keep us apart. All I want is to live with you. I will be someone that you can always turn to. I will be everything you want. You mean the world to me. I will fix what is broken. Lims, I need you. Sai kuma ya miƙe tsaye yana kallo na da murmushin da zan iya kiransa da dariya. Ya zagaya bayana ya zagayo, ya sake haka kusan sau huɗu, sannan ya sake tsaya a gabana yana sauke numfashi. Har lokacin ina tsaye a gurin ina murza zoben da ya saka min. Har lokacin bana jin murna, farin ciki, baƙin ciki, damuwa ko akasin hakan. I'm not happy kuma I'm not sad. Yanayin yadda ya faɗi wasu maganganun sai nake jin kamar ba shi ba. Domin a yadda yake a da, za ka iya rantsewa Ahmad ba zai iya furta wata kalmar so ba, watan ma kuma Halima. Da na ɗago sai idanuwana suka sarƙe cikin nasa, na kasa kawar da nawa. Shi kan dama kamar hakan yake so, sai murmushi yake sakar min. Hawaye ne suka sauko min, sai ya matso kusa da ni sosai. "You should know, this love I share was never meant to die, 'cause I don't want to see you cry. I will never treat you bad. Ban taɓa yarda so nake ba, sai a kan ki, Lims. Kin san yadda nake ji a raina? Kamar na ɗauke ki na haɗiye ki. You are the queen of my heart. Wani farin ciki nake ji mara misaltuwa." Ya shafa kansa tare da ɗaga kansa sama yana busar da iskar bakinsa. Ya nufi gurin windon ofis ɗina ya tsaya, sai kuma ya juyo ya kalle ni. Ba zan iya tuna ranar da wani farin ciki ya same ni kamar haka ba. Maɓallin gaban suit ɗinsa ya buɗe ya nufo inda nake, ya kama hannuna ya ɗora a saitin zuciyarsa. "This is where you belong. I hold you close to me." Da gaske zuciyarsa bugawa take da mugun ƙarfi kamar za ta faɗo ƙasa. Duk yadda nake jin bugun zuciyata, nashi ya ninka nawa sau 100. Janye hannun nawa nai, har lokacin na kasa cewa komai. Bakina ya yi nauyi sosai a kaina, kuma ina jin kamar babu wasu kalmomi a ciki. A hankali na ji ana busa min iska a idona, sai na lumshe idon na ina shakar iskar bakinsa mai ƙamshin strawberry. Har na daina jin iskar ban buɗe idona ba, sai da na ji an buɗe ƙofar ofis ɗin an fita, sannan na buɗe idon na a hankali. Ban gan shi a gabana ba, hakan ya tabbatar min da cewar ya fita daga ofis ɗin kenan. Kujerar na nufa, Na ɗauke fulawa da take kai na zauna na rungume ta a hannuna ina kallonta, kamar an ce min makomata tana ciki. Na haɗiye yawun bakina ya fi a ƙirga. Kamar na sake duba yadda zoben ya zauna a hannuna kamar dan ni aka yi shi. Kamar an ce na juya na kalli windows, sai na hango shi tsaye yana kallo na. A wannan ranar kasa aikin komai nai, sai jikina ya kamar wacce aka yi wa allurar rashin kuzari. Ga kuma magana da na kasa cewa komai. Gaba ɗaya sai na afka duniyar tunani. Ina ganin kamar na ce ba zan ƙara yin soyayya ba. Amma me kenan? Ko da yake ba zan ce ina son Ahmad ba, ba kuma zan ce na tsane shi ba. Amma makomar yara na fa. Shin zai ɗauke su kamar ‘ya'yansa? Ko kuma zai yi min irin yadda Abdulhamid ya yi? Mahaifiyarsa za ta yi maraba da ni? Ko kuma dai ita ma kamar Hajiyar Aminu da ta Abdulhamid take? Da gaske zai iya riƙe ni tsakani da Allah? Ko kuma a'a? Ba zan iya gano haka ba yanzu. All what I have to do is na istihara, na sanar da Allah matsalata, na kuma kai masa kukana da damuwata. Sannan na nemi mafita a gurinsa, na nemi zaɓinsa tsakanin auren Ahmad ko akasin haka. Na sani duk yadda zan tsorata da aure ko na guji aure, shine dai martabata da cikar kamalata. Shine zai kare mutuncina, ya min katanga da duk wani abu da zai iya samu na a kafin igiyar aure. So ba ni da wani zaɓi da ya wuce na ƙaunaci sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na biyayya ga Ubangijina. Kuma na yadda da wannan ƙaddara, ko da kuwa ita ma kamar waɗancan take, domin shine cikar imanina. Kamar an ce na ɗaga kaina, sai ganin mutum ne a jikin ƙofar ofis ɗina ya rungume hannayensa yana kallo na. Sai murmushi yake kamar wanda bai taɓa shiga damuwa ba. Kamar jira yake na ɗago, sai ya ƙaraso ciki ya tsaya a gaban teburi na yana min kallon da ya saba. Zaki magana da Hajiya ta yanzu, ta ce tana son magana da ke, wai bata yarda da ni ba. Ya faɗa min a hankali kamar mai magana da yaro ƙarami kuma yana son ya fahimta. Bai jira cewa ta ba, kamar ya san babu abin da zan faɗa ɗin, ya ciro wayarsa ya kira namba ta ya saka a handsfree. Sannan ya kwanto jikin teburi na yana ci gaba da kallo na, kamar wanda kallon nawa yake ƙara masa ƙarfin ido. Ina jin lokacin da ta ɗauka, sai ya ce, "Hajiya, gata." Ya miƙo min wayar. Ni ma na miƙa hannu na karɓa ina kallonsa kamar mai tunanin abin da zan yi da ita. "'Yata, da gaske ne abin da Gwarzo ya faɗa min? Wai kin amince za ki aure shi?" "Eh, haka ne." Kamar an matsi baki na haka magana ta fito sibil da baka. Shi kuma sai ya turo bakinsa ya aiko min da kiss mara sauti daga inda yake tsaye. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Allah ya tabbatar da alheri a tsakaninku, ya kawar da fitina da sharrin shaiɗan da na zuciya, ya kawar da idon maƙiya. Amin. Wannan karan shi ya amsa yana wani limshe ido. Yanzu kin yadda? Na yadda, kuma na fi kowa farin ciki. Zan yi wa Siyama wannan albishir ɗin. Allah ya maka albarka. Kai da kanka ka nemo matarka. I'm very happy. Murmushi ya yanke wayar, ni kuma na miƙe tsaye na fara shirin tafiya. Daga yau idan na fito daga gida zan biyo na ɗauke ki, idan kin tashi kuma ni zan maida ki. Amma, shh, ya ɗora hannunsa a saman bakinsa yana min alama da na yi shiru. Kuma idan kin je gida ki bar mahaifiyarki ta san abin da yake faruwa. Ni ma zan yi magana da Hajiya. Za ta sanar da waɗanda ya kamata. Ina son dai cikin satin nan na tabbatar da gaske kin zama tawa. Idan ma an ɗaura aure a cikin satin duk ban ƙi ba. Amma dai ba zan bar satin nan ya shige ban biya sadakin wannan kyakkyawar bebin ba. Yanayin yadda yake magana ban ga alamun wasa yake ba. Amma ya yake min haka, kamar mai bani aiki? Ko dai ya manta ni bazawara ce? Wani irin biyan sadaki a yanzu, kamar wanda ya matsu ko kuma na ce wadda aka gaji da ita. Anya yau Ahmad lafiya yake kuwa? Daga zancen aure sai kuma maganar manya su shiga cikin lamarin, kamar abin da ba gaske ba? Dama a cikin surprise ɗin har da wannan? Ko kuma yanzu idea ta zo masa? Kamar wacce yau magani sai na kasa ce masa komai, sai kallonsa kawai nake ina mamakin al'amarinsa.
Ban san abin da Hassan yake nema a duniyan nan ba. Ban san wani abu da ya rasa ba. Ban san ƙaddarar da ta kai shi faɗa wannan mummunar sana'a ba na jawo kansa masifa. Wataƙila a kashe su, wataƙila a basu su ƙara rayuwarsu a gidan kaso. Amma ko da an sake su ai an kunyata su, tunda an bayyana fuskokinsu kowa ya gan su. A lokacin da ya kamata a ce ya samu farin ciki, sai kuma wannan ƙaddarar ta faɗo masa.
Hajiya ce take wannan magana, hawaye yana fitowa daga idanta. Wani irin abu ta ji ya tsaya mata a zuciya nan daga lokacin da gaskiya ta bayyana har yau yana nan tsaye a tokare a ƙirjinta. Abdallah ya sauke ajiyar zuciya. Shi kansa baya jin daɗin halin da mahaifiyar tasa da ɗan uwan nasa suke a ciki, saboda duk lalacewar jininka dai jininka ne. Sannan idan akwai wanda ya ɗora laifi a yanzu Ahmad ne, domin shi ne sila faruwar hakan.
Duk da ya san shi ma dai Abdulhamid ɗin ba abin ƙwarai yake ba. Amma yana tunanin ya tona masa asiri ne don kawai Halima ta so shi, kuma ta guji Abdallah. Me yasa da ya gano hakan bai faɗa Halima a sirrance ba, sai a san yadda za a yi ɓullo wa lamarin? Amma ya zaɓi ya tozarta shi haka, wanda sila hakan ga mahaifiyarsa na a kwance tana fama da jinya. Idan har Ahmad zai iya kitsa cuta a zuciyarsa kamar haka, to bai cancanci auren Halimatu ba. Domin shi ma ba a san iya abin da yake sakawa a zuciyarsa ba, kuma ba a san abin da yake yi a ƙarƙashin ƙasa ba. Ya faɗa masa sai ya nuna masa shi ɗin ba kowa ba ne a gurin Halima, kuma ya tabbatar da sai ya yi hakan. Duk abin da ya yi ko kuma zai yi, zai tashi a tutar banza ne. Don ko mazan duniya sun ƙare, baya tunanin zai bar Halima ta auri Ahmad. Rayuwarsa tana nuna masa babu wanda ya cancanci da Halima sai shi, kuma duk da ya san Hajiya ba za ta bari a yanzu ba, wata rana za ta bari. Don haka zai jira har zuwa lokacin da za ta yarda. Amma a yanzu dai abin da yake buƙata shine ya magana da Halima. Tunda har Ahmad ya saka bakin ciki a zuciyar mahaifiyarsa, shi ma sai ya saka masa a tasa zuciyar. Sai ya nuna masa kuɗinsa da wata isarsa ba su isa su siya masa soyayyar Halima ba.
Duk yarinyar nan ce ta ja komai, sanadinta komai ya faru. San babu alheri a tare da ita, ba ta nufinmu da alheri sai sharri.
Hajiya ta faɗa tana ƙoƙarin ɗora laifin akan Halima. A ganin ta sanadinta ne asirin Abdulhamid ya tono har aka same shi. Domin shi mutumin da ya shige gaba aka yi bincike aka tona masa asiri saboda Haliman ya. Don haka komai ma ya faru ita ce sanadi. Abdallah dai bai ce komai ba, sai sauraron kukan mahaifiyarsa yake.
Da na san haka zai faru, wallahi da tun farko ban bar shi ya aure ta ba. Halima ta zame mana fitina a cikin iyali. Ta lalata mana komai na rayuwa. Allah ya isa tsakanina da ita. Ban san mene mata ba, ta tattara dukkanin farin cikin nawa ta ɗauke. Ta tarwatsa mana komai, har ta kai yau gani a kwance saboda baƙin cikinta.
Sai a wannan karan Abdullah ya ce laifin aidin na wannan ɗan iskan ne, shi ne ya yi komai.
Amma ai sanadinta ne ko? Wa ya sani ko ita ce ma ta saka shi?
Amma ai ba ita ta sa Abdulhamid a wannan harkar ba.
Ko ba ita ta saka shi ba, ai asirinsa saboda ita ya tono. Allah yana son mai rufa ɗan uwansa asiri. Idan ba dan su kunyata mu ba, ta ya za su nemi masa wannan cin mutuncin?
Shiru ya yana jin tsanar Ahmad tana ƙara hawa a zuciyarsa. Ahmad. Bai taɓa yarda da gaske yana son Halima ba sai yau, domin farin cikin da yake ji a tare da shi ya wuce misali. Ta ya zai kwatanta yadda yake ji a zuciyarsa na amincewarta kawai? Ashe daman tuni ba tausayinta kawai yake ba, har da santa? Tuƙi yake amma gaba ɗaya hankalinsa yana gunta, bayan kowane minti sai ya kalle ta da murmushi a fuskarsa. Wani irin abu yake ji yana masa zullo a zuciya, babu abin da yake ayyanawa a ransa sai idan ya kasance mijinta, ya zai tsinci kansa. A hankali ya busar da iska bakinsa ya kalle ta, wannan karan idanunsa ya samu masauki a cikin nata. Sai ta yi saurin kawar da idanunta, shi kuma ya murmushi ya ci gaba da tuƙinsa har suka iso cikin unguwar. Ya isa, saboda me? Ba sai ka kai ni har ƙofar gida ba, zan sauka a nan. Ok Lims, komai kike so shi za a yi. A gefen hanya ya faka motarsa yana ƙoƙarin fita ya buɗe mata, ta yi saurin buɗewa ta fita. Sai da ta rufe motar sannan ya soke gilashin mota ya kira sunanta. Lims. Jimtai kamar ba za ta jiyo ba, sai kuma ta waiga ta kalle shi a tsorace. I love you. I love you so much. And I know I love you. Kasa cewa komai tai kuma ta kasa matsa daga inda take. Kamar yadda ta kasa ɗauki idanunta daga barin kallonsa. Kallonta ya na 'yan wasu sakanni, sannan ya reverse ya juya ya koma hanyar da ya fito. Sai da ya fita daga unguwar sannan ya ɗauki hanyar gidansu cikin wani irin farin ciki mara misaltuwa. Abin da bai taɓa saka ran samu ba. Bayan ya yi fakin a harabar gidan, ya fito yana wasa da ɗan makullin hannunsa ya nufi ɓangaren Hajiya. Kamar ya san shi suke jira, yana shiga Siyama ta taso da sauri ta rungume shi. Congratulations. Thank you, sis. Ya sake ta ya nufi gurin Hajiyarsa, kamin ta ce komai ya rungume ta. Na gode, Hajiya. You are such a wonderful mom. Thanks for everything. Ya sake ta ya zauna a kusa da ita yana kallonta. Na fi kowa farin ciki a yau. Ka san saboda me? Ka nemo matarka da kanka, kuma wacce kake jin ta kwanta maka a rai. Duk da a baya ma na san ka nemo, amma matsala ta shiga ciki. To wannan karan bana fatan sake faruwar wani abu. A duk macen da zaka aura, nakan ji kamar za ta mallake ka ta ƙwace ka ne. Amma wannan yarinya ina jin nutsuwa sosai a tare da ita. Na daɗe ina maka fatan auren bazawara, musamman irin wannan mai haƙuri. Domin wasu zawarawan wahala ce ke fito da su daga gidan mazajensu, wasu kuma kishiyoyi ke fito da su. Duk macen da za ta taɓa aure ta fito, ta Ta yi zaman zawarci ba tare da ta zubar da mutuncinta ba. Hakika wannan matar abar girmamawa ce, domin zawarci abu ne mai tsada kuma mai wuyar sha'ani. Duk macen da ta yi zaman aure ta fito ta yi zaman zawarci, to ta yi rayuwa ne guda biyu mabambanta. Akwai challenges da yawa a rayuwarta, tun daga kan uwaye, ‘yan uwa, masu neman aurenta, ‘ya'yanta, mijinta da ta fito daga gurinsa ko kuma ya rasu. Za ka tarar ta fuskanci ƙalubale kala-kala, wanda a gaba idan za ta yi aure za ta jure, za ta yi haƙuri domin samun riba auren. Akwai fa'ida sosai a auren bazawara gwarzo, sai a yanzu za ka sani. Ta haɗiye yawun bakinta sannan ta sake kallonsa tana murmushi. Abu na biyu kuma, ina tunanin lokaci yayi da ya kamata a ce na bar ku kun tafi duk inda kuke so kai da matarka ku yi rayuwarku yadda kuke so. Ya yi saurin girgiza mata kai. No, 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 Hajiya, wallahi ba zan iya ba. A yanzu ne kika fi buƙatar na zauna tare da ke. Ko ba komai Siyama mace ce, aure za ta yi ta tafi gidan wani, ni kuma aurowa zan yi in kawo. Akwai abubuwan da zaki buƙata wanda dole ni da matata ne za mu miki. Ba ki da wani zaɓi da ya wuce kawai ki bar mu mu zauna tare da ke. Idan kuma ita ba ta so fa? Wasu matan ba sa son zama da iyayen miji. Na sani, musamman ma irina. Me zai hana ta so, Hajiya? Halima tana da hankali, za ta so zama da ke. Kuma ai kowa da ɓangarensa, ba ɓangare ɗaya ba ne. To me zai sa dukanku ku takura? Murmushi tai. Allah ya maka albarka, ya haɗa kanku. Ya sa wannan aure ya zama alkhairi a tsakaninku. Shi da Siyama suka amsa da amin. Na faɗa mata ta magana da mahaifiyarta domin sanar da duk wanda ya dace, saboda ina son a cikin satin nan na san an tsayar da magana. Oh yaya, da sauri haka? Cewar Siyama, sai ya kalle ta yana murmushi. Ya ce na rantse ji nake da na ɗan yi sake zan iya rasa ta. Ni idan son samu ne ma in an je tambayar nan kawai a ɗaura auren. Idan ya so duk wani shirye-shirye sai ya biyo baya. In mata ce ba za ta tare ba sai nan da shekara, ni ba ni da matsala. Siyama ta tsire baki. Wannan lims ɗin dai kana ji da ita. Hajiya kuma ta yi murmushi tana kallon sa. Kana da abokin takara ne? Yes, Hajiya. Kin san mace ko ba ta da kyau ba a rasa ta da masoya. Balle ita kuma akwai wani cousin ɗinta da nake tsoron sharrinsa. Kuma kin san cousins ba su da kyau. Gaba ɗayansu suka yi dariya harshe. Halima. Na manta rabon da wani ya furta min kalmar su haka kai tsaye. Gaba ɗaya sai na ji kamar ya sare kowace gaba ta jikina. Kalmar ta min nauyi a zuciya har ta sauko min a ƙirji. Gaba ɗaya rayuwar yau ta zame min kamar mafarki. Da farko na tafi ofis na tarar da abin da ban yi zato ba, kuma na amince ba akan tilas ba, kuma ba don zuciyata tana ƙi ko tana so ba. Da ƙafa na ƙarasa gida, sai dai ban labarta wa kowa komai ba, ciki kuwa har da mahaifiyata. To idan ma zan faɗa mata, ta ina zan fara? Me zan faɗa mata? Yarana ya zan ce musu? Zai karɓe su kamar ubansu? Ko kuma zai musu irin na Abdulhamid ne? Me yasa ban tambaye shi duk wannan ba na amince masa zan aure shi? Ba na jin na shirya yin wani aure na bar yarana. Har aka yi sallar isha ina ta tunani ɗaya. Bayan mama ta sallame na tashi na koma kusa da ita na zauna, sai kuma na kasa ce mata komai. Wata magana kike son mu yi? Gasa ne da kaina gabana na faɗuwa sosai. Na ce mama, idan na ce yanzu zan yi aure bai yi kusa ba? Kin taɓa ganin mace ta yi kusa da aure ko ta makara? Ba haka ba ne, ina tunanin rayuwar da na fito ne. Idan kina kallon rayuwarki ta baya, to har abada gobenki ba za ta taɓa yin kyau ba. Ki yi fatan samun gobe mai kyau. Ke a yanzu kamar kan titi kike. Idan kika ce za ki tsaya wai ga bayanki, to mota za ta zo ta gabanki ne ta kaɗe ki ta taka ki ta yi miki illa. Amma idan kika fuskanci gaba, sai rayuwarki ta yi kyau fiye da yadda kike tsammani. Shi bawa ba a san yana yanke ƙauna daga rahamar Allah. Mama, na yi wani abu ne da nake jin kamar ban yi daidai ba. Ahmad ya nemi aure na, kuma na faɗa masa cewa na amince zan aure shi. Sai dai a yanzu ina ta jin damuwar amincewar da nai saboda yarana. Yana kai aya na gama muna murmushi. Bayan kin amince kuma sai shedan yake son raya miki wani abu a zuciya. Ko yanzu ai lokaci bai wuce ba. Za ku iya yin magana. Amma dai duk mutumin da zai riƙe 'ya'yanki, ai kina ganin shi tun daga gida zaki gane. Bana tunanin Abdulhamid ya taɓa ɗaukan yaranki ko so ɗaya ne a mota. Amma Abdullah da shi wannan har makaranta suka saka su. Kina tunanin mutumin da zai san abin da ya faru da ke, da halin rayuwa da kika tsinci kanki a ciki, zai yi tunanin saka ki a cikin wani kunci? Kallanta ne a raunace na ce mama, wasu mazan suna da son kansu ne, kuma idan sukan rufe har sai sun samu abin da suke so. Haka ne, amma shi aure fahimtar juna ake so a ciki. Za ki iya samun sa ku tattauna.
Idan ya aminta, falillahi alhamdu. Idan kuma ya nuna miki ba haka ba, za ki iya sake wata shawara. Matsalar yara mai sauƙi ce, domin zan iya magana da shi a kanta. Har na buɗe baki zan sake wata magana sai muka ji sallamar Abdallah. Daga uwar ɗakin da muke muka amsa masa. Yanayin yadda mama ta kalle ni kana gani ka san mamakin ganinsa take. Ni kam dama na san da zuwansa. Tunda ya shigo idonsa yake kaina, har ya gaisa da mama bai daina kallo na ba. Idan da sabo kuma dama na saba da irin wannan kallon daga gurin Abdallah. Bayan sun gaisa mama ta tashi ta fice daga ɗakin, sai ya rage daga ni sai shi. Shiru ne ya biyo baya, bai ce min komai ba, ni ma ban ce masa ba. Can sai ya ciro wayarsa ya fara latsawa. Me ke tsakaninki da Ahmad Gwarzo? Kamar daga sama na ji tambayar. Ba zan yi mamaki ba idan Abdallah ya kishi. Dama ya saba kishin tunda yana sona. Babu komai. Yaushe muka fara haka da ke? Ya faɗa yana kallo na, irin kallon na da ke nuna da gaske yake. Ba ƙarya nake ba, babu komai tsakanina da shi. To idan ke baki da wata manufa a kan shi, shi yana da ita a kanki. Kamar yaya? Sanki yake mana, ko bai taɓa faɗa miki ba? Na yi shiru, kamar na ce masa ya faɗa min a yau, har ma ya nemi amincewar aurena, kuma na amince masa. Sai kuma wata zuciya ta hana ni, domin na san abin ba zai ma Abdallah daɗi ba. Bai kamata ki karɓi soyayyar wani ba a yanzu Halima, wani ma kuma Ahmad, mutumin da ya ɗora miki laifin kisa, sanadin hakan kuma ƙwaƙwalwarki ta taɓu. A iya tunanina yanzu kin yi hankali, kina da tunanin da ya kamata ki gane mai miki so na gaskiya ki aure shi. Kai kake min son gaskiya Abdallah, na sani, amma kuma aurenka abu ne da ba zai yiwu ba. Gyara zaman sa yana kallo na. Kamar dai ba ke ba Halima. Yau da kanki kike faɗar aure na ba zai yiwu ba? Saboda Hajiya da Abdulhamid. Hajiya idan za mu iya bata lokaci za ta fahimta. Ba za ta taɓa sona ba Abdallah. Har ƙasa ta naɗe ba zan taɓa zama fara a gurin Hajiya ba. Ba na son na sake aikata wani kuskuren. Idan na aure ka a yanzu mutane za su zage mu. Abdulhamid kuma zai ga cewar ba mu kyauta masa ba. Gaba ɗaya ya canza miki tunani Halima. Ya ɗauke miki hankali. Ya cusa miki wasu abubuwa da babu su a cikin kanki. Amma ya kamata ki yi tunani. Ko da ba za ki aure ni ba bai kamata ki aure Ahmad ba. Ba ki san komai a kansa ba. Ba na son wata alaƙa tana shiga tsakaninku. Idan har zan roƙi wani abu ki yi min a yanzu, to zan roƙe ki ki aje aikin nan na kamfaninsa. Ya faɗa da kamar faɗa har yana nuna ni. Yanzu kan bana jin Abdullah ya tsani Ahmad ne saboda ni kawai, wataƙila har abin da ya ma ɗan uwansa. Sai dai duk kusanci na da Ahmad bai kai da Abdullah ba. Duk irin taimakon da zai min yana bayan na Abdullah ne. Idan har Abdullah ya ce kar na auri Ahmad, wallahi zan iya ko dan na faranta masa, balle kuma aje aiki, wanda shi ya fi komai sauƙi a gurina tunda har ya buƙaci hakan. Dan bana jin akwai wani abu da Abdullah zai buƙata a duniyan nan na kasa masa, ko da kuwa raina ne, balle abin da ran ya mallaka. Zan aje aikin gobe insha Allah. Na faɗa ina kallon sa. Ina kallon lokacin da ya ja dogon numfashi ya sauke, sannan ya busar da iskar bakinsa. Ya miƙe tsaye ba tare da ya ce min komai ba ya nufi ƙofa. Sai kuma ya juyo ya kalle ni ido cikin ido. Wallahi ina son ki Halima. Wani tausayinsa ne ya kama ni da kuma tausayin kaina a lokaci ɗaya. Ba wai ƙaddarar mu ce kawai a haka ba, rayuwar mu ce. Wataƙila idan muka yi haƙuri za mu iya cin nasara. Shi ne abin da ya faɗa sannan ya fice daga ɗakin. Ni kuma sai na nemi jin daɗi na na rasa. Ta ya zan kalle shi na faɗa masa cewar zan auri Ahmad? Ya zai ji? Ya zai kalli abin? Zuciyarsa za ta iya ɗauka? Ashe da na ce zan rayu da ƙaunarsa ba zan iya ba? Kar ido na ya rufe na sake aikata abin da bai dace ba. Da gaske Ahmad ya cancanci zama abokin rayuwata? Ko kuma wata ƙaddara ce take bibiyata? Gaba ɗaya sai na kasa ganewa. Kamun na an karo hawaye ya fara wanke min fuska. Ban kwanta ba sai da na labarta mama abin da Abdullah yake buƙatar na yi, na aje aiki. Kuma za ki aje? Mama kina tunanin akwai abin da Abdullah zai nema a gurina da ba zan masa ba? Halima kar ki yadda ki sake aikata wani kuskuren. Wannan karan bana jin kaddara ce sai dai son zuciya. Domin komai a bayyane yake. Auren Abdullah a gare ki ba zai yiwu ba. Ni kaina ba zan bari ba. Ba zan hana ki aje aiki ba. Amma kar alaƙar ki da Abdullah ta shafi alaƙar da ke tsakaninki da Ahmad. Kar kuma ki bari alaƙar da ke tsakaninki da Ahmad ta shiga tsakaninki da Abdullah. Shi ne abin da ta faɗa min sannan ta yi shirin kwanciya. Ni kuma na tashi na koma ɗakina na kwanta cikin yarana. Ina ganin kiran Ahmad na shigowa wayata amma na kasa ɗauka. Ta. Masu saurare, me kuke tunani?
Halima za ta ajiye aikin? Idan ta ajiye, Ahmad zai yarda ta ajiye? Anya Abdullah ba zai dawo ya hana ta auren Ahmad ba? To ko dai ya za ta kasance, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.